Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda za ku ji mu ɗauke da labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da shahararren wato ɗan ta'addan nan wato Bello Turji, inda za ku ji yadda alhamdulillah masha Allah yadda aka samu nasarar kama shi dumu-dumu da aikata wasu ayyuka mabambanta. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sababbin rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka, inda an kama shi ya je yana yin yunƙurin garkuwa da wasu mutane a cikin tsakiyar kasuwa. To dai a yanzu sai ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda rikita-rikitar ta kaya tsakanin jami'an tsaro da kuma shahararren ɗan ta'addan nan wato Bello Turji. To mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa. Ga rahotannin namu dalla-dalla.
A ƙarshe dai sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe Bello Turji, inda suka kama shi. Bayan sun kama shi kuma sun harbe sa da bindiga. Sannan kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, sun kwato mutane kimanin guda 100 wanda ya sace, tare da kama makaman shi kimanin guda 24, tare da manyan bulukan bindiga kimanin guda 77, tare da keken ɗinki na wa'annan mata da Bello Turji ɗin ya sace, tare da batiran mota guda bakwai kenan. Amma dai cikin wannan bidiyo ku biyo ni domin ku ji irin yadda sojojin na Najeriya suka samu irin wannan gagarumar nasara. Sai dai kafin mu zayyano muku cikakkun waɗannan rahotanni da muke tafa da su, muna da mai roƙon ku akan ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta ku yi bidiyon mu alamar liking, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa a koda yaushe wajen ganin mun ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye. To dai a yanzu haka, kamar yadda kuka gani, wani labari da ya zo mana ɗazu-ɗazu ya tabbatarwa da shafinmu na nan Kundin Hausawa cewa shugaban 'yan fashin jejin nan kuma shugaban 'yan bindiga wanda ya addabi arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma jihohin Sokoto da Kebbi, wa'ana dai Bello Turji. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa sojojin na Najeriya sun kama shi, sannan sun kashe shi, kuma sun kwantar da gawarsa a dokar daji, kamar yadda suka yi wa wannan shahararren shugaban mai gidan Bello Turji ɗin wanda kuka fi sani da Halilu Sububu. Lallai bayyanar wannan bidiyo a dangane da irin yadda sojoji suka kashe Bello Turji, lallai hakan ya sa al'ummar Najeriya a farin ciki, domin a yanzu haka ma da muke yaɗa muku wannan rahoto, dubban 'yan Najeriya ne suka shiga farin ciki da murna bayan ganin wannan bidiyo na gawar Bello Turji a shimfiɗe a ƙasa. Hakan ya sa wasu daga cikin 'yan Najeriya suka fara jinjinawa sojojin Najeriya a bisa irin wannan gagarumar nasara da sojojin suka yi. Haka zalika, a ta daga gefe, shugaban ƙasar Najeriya ya jinjina wa sojojin ƙasar a bisa irin gagarumar nasarar kashe Bello Turji. Tun bayan sanda sojojin Najeriya dai suka farmaki Bello Turji a dajin Sokoto ne suke ta ɗauki ba daɗi da shi, wanda a cikin ranar yau ne kuma rahoton mutuwar Bello Turji ɗin ya riske mu. Haka zalika, da muka yi bincike shine muka gano waɗannan hotuna. Bayan tsawaita dogon bincike da muka yi kuma sai muka jiyo labarin cewa sojojin na Najeriya ma ai har karɓo mata suka yi kimanin guda 74 wanda Bello Turji ɗin ya sace, tare da wasu manyan bindigu, tare da bulukan bindiga, duk dai suka kwato su a wajen Bello Turji. Haka zalika, bayan har kashe Bello Turji da sojojin na Najeriya suka yi, a yanzu sun kama manya-manyan yaran shi waɗanda za mu iya kiransu da suna kwamandojin Bello Turji ɗin. Lalle wannan labari kuma wannan bidiyo ya yi matuƙar ɗaukar hankulan al'umma da dama, kana ya burge mutane sosai, musamman ma mutanenmu na nan arewacin ƙasar ta Najeriya.